Ai inda yana APC ne aka yi wannan kaza nan, ba za mu yi kamfen ba. Da ba an ce in za su je kamfen ba sai da hular kwano ba, an hutar da su, sai su zaman su.
Shikenan, yanzu duk kamfen da kuka yi, ma'ana duk jajirce da kuke ganin kun canza wani gwamnati, shikenan sai ku kwanta a kwashi garaɓasa.
In dai an tafi haka ba. Ya ai da an yi zaɓen nasu ne, da an yi zaɓe a wannan tsarin.
To me makomako da talaka kenan, da makomako ku da kuke ta ajiye?
Shi talaka ba so yake a daidai ba.
Talaka.
Dama ai da muke sha a zuwa daidai ko to sai ce tun wurin hidimar takara mun yi ba daidai ba, to za ta talaka ya sara mu cewa za mu yi daidai din kenan. Abin da muke ce, abin da ba a makara ba, ana iya gyarawa. Dai ba za a gyara ba, wani abu ne mai sauƙi ba a gyara, amma matsawar ba a gyara ba, to magana gara ɓasa APC ma ta riga ta, saboda zaɓen nan ko an yi shi dukkanin shi, shin ba a yi Zamfara ba? Ba zaɓen baya ne ba a yi Zamfara ba? Ba a yi Filato ba?
Tunda ba a samu wannan daidaiton ba, kusan duk an gane matsayar ku, ba ku yarda da wannan zargi da kuke na karfa karfa na ɗauki ɗora da aka yi wa ɗan takara ba. Wasu na cewa ma wasu jam'iyyu har da gwamnati sun fara zawarcin ku. Menene zaka ci kan wannan?
Sai ka gane gaskiya ne, ana maganganu, ana mutane ko ana faɗa shi ko ana ganin abin da shi da sauransu. Ba yi takarar da gwani ba, ba yi ba. Abin da aka yi ya saba ma ka'ida, babu inda aka yi abin da wanda doka ta tanada.
To me ya faru?
So ba very good. Abin da ya kasance, wato akwai wani kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Batagarawa da Alhaji daga Ambassador Muhammadu Ɗan Santa Rimi, wanda kusan shi ne yanzu chairman ɗin jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Akwai Janar Maru Tsiga, akwai Janar Sama'ila, akwai AIG Abdulkarim da Babangida Ibrahim Malufa da yake cewa Babangida Talab. Su suka zauna suka yi shawaran za su yi abin da ake cewa sasanci. To kuma a tsarin sasancin ba wasu mutane ke yin shi ba, 'yan takara ke yin sasanci. So lokacin ma da a kira mu aka ce gashi suna so su yi abin da za a fidda ɗan takara ɗaya, ni na gaya musu, ban ɓoye musu. Ya ce gaskiya wannan tsarin ba zai yiwu ba. Na farko dai babban magana shi ya ɓata ya saba ma doka. Ba inda dokar zaɓe da kuma tsarin jam'iyyar ADC ce a wannan. Na biyu, ba ta yiwa jiha kamar Katsina mai mutum kusan miliyan 8.5 a ce mutum shida za su zo na wai su fidda musu gwamna. Saboda in ka zaɓi ɗan takarar gwamnan ADC ya kamar ka zaɓi gwamna ne. Ya ce to wannan a gaskiya ni ban yarda da wannan tsarin ba, kuma ba zai ma al'umma ta nuna adalci ba. To abin ka san abin da jama'a. Sauran hudun ba su goyi bayana ba, har ma sai har ma suka nemi suna kamar ina nema in nuna wato in kalubalanci dattako da mutunci da daraja waɗannan mutane.
Su suka amince da tsarin aje a haka kenan.
Saboda aka ce kuma sannan abin da gani ita lokacin da ma uwar jam'iyya ba ta aiko in za a zo su yi wannan aikin ba. Shikenan da aka je aka zauna suka kira kowa cikin mu biyar, aka yi maganganu, aka ce gashi gashi, ba mu dai sani, sai kawai aka sake kiran mu bayan kamar minti 40 da zuwa ɗaya awa ɗaya, sai aka ce an fitar da sakamako, an ba da maki. Maki ba kamar makaranta.
Na ku 'yan takarar da suka yi zaɓen kenan.
Eh, aka ce kowa ga abin da ya samu. Idan da aka fara maki sai aka nuna shi Sanata Ahmed ba shi ya samu makin da ya fi kowa yawa. To da kaga shi kenan ya zama shi ne wanda su suka zaɓa. To bayan an yi wannan mun tashi, sai su sauran sai suka fara ƙorafi cewa ai wannan abu me aka yi, wani ma'auni aka yi, kaza kaza kaza. Shi ta tun farko bai kamata ma mai da ba, ya saba doka. Kuma sannan ni shi ya mafi damuna, ba wai magana an cewa na ba, kowa ya ɗauka a cikinmu, ni na tabbatar da ya saba doka, saboda haka za mu je mu yi wahalar banza ne. To Ana nan sai Allah ya kawo kwamitin da jam'iyya ta turo da cewa zo su yi wannan aikin. Kwamitin mutum 10 ne a ƙarƙashin jagoranci wani lieutenant colonel na soja.
Wanda uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo kenan.
wanda uwar jam'iyya ta turo, suka je su yi wannan aiki. Da suka zo, sai mu huɗu ɗin nan muka je muka samu da shi chairman da sakatare, muka yi mashi magana abin da ya faru a Katsina. Shi ke da ba mu tafi, sai shi ma ya kira su Alhaji Batagarawa da wannan kwamiti nasu na wayayyun mutanen Katsina mutum shida. So suka zo, su ma suka yi nasu bayani. Sai ce to dukkan mu haɗu. Muka haɗu a hotel ɗin shi. Da muka haɗu, aka ba su dama suka yi magana, aka zo aka ba mu dama mai magana, duk kowa ya magana. Ni sanda magana biyu kawai tambayar su kawai ne ce na ɗaya da cewa mai sani, shin wani aiki jam'iyya ta turo ku ku yi? Ya buɗe wayar shi ya karanta, ina jin takardar da aka naɗa su. Ya ce an ce su zo su gudanar da zaɓen fidda ɗan takara tun daga na majalisar jiha har na gwamna. Sai ce to bisa ga tsari yaya aka ce ku yi? Ya ce hanya biyu ce. Na ɗaya dai farko, a je a yi zaɓe, wato irin abin da ke ce ƙato bayan ƙato. Waɗanda suka yi rijista 'yan jam'iyya kuma suka rijistar nan kafin 13 ko 16 ne ga watan April, to su kaɗai suka cancanci su jefa ƙuri'an nan, don saboda su ne ina jin sunayensu ya kai zuwa INEC. Ya ce idan an haka za a yi kowace mazaɓa, wace ward kenan, kamar mu nan Katsina ward 361, za a je 'yan takara su kai wakilansu, a shiga layi, kowa su fito da kati su nuna, a ƙirga. Idan aka tattara da duka waɗannan 31, 361, sai a ga wa fi yawan ƙuri'a, ko da ƙwara ɗaya ce, to shi ne ce. Sai ce hanya ta biyu shine ku 'yan takara ku zauna ya junanku, ku yadda cewa mun yadda mun ni na janye mu na janye na, ba wai gaba ɗayan ku wannan a yi takarda ɗaya ba, kowa ya rubuta takardar shi cewa ni Mustapha Muhammad Inuwa na yadda na janye ma da Sanata Abubakar ta takara. Wannan ma ce wani ce idan duk muka haɗu mu ɗin nan, to sai a ta cewa wannan to shi aka ce da, amma ko shi sai an koma wancan mazaɓu an yi abin da ake ce ma affirmation. Amma wannan ba magana ce ta yawan ƙuri'a ba, wanda suka zo a ce kunyar kunyar kunyar, ka gane? Amma in uku ciki, in ɗaya cikin huɗunmu ya ce bai yadda ba, dole sai an ji zaɓe, ka gane? To kaga babu inda a doka. Na ce mashi to wani abu saɓano, ya ce ba. Na ce to ai an baka labari mai aka yi a Katsina? Ya ce yi. Na ce to wannan shin ya dace da dokar da aka zo? Ya ce bai dace ba, bai dace. To bai dace, to bai ce to abun biyu ne guda biyu da yake ana kamar daren sallah ne ina jin. Sai ce za mu tafi sallah gobe, amma kafin mu dawo muna so inda hali ku sasanta kanku. In mun dawo kun sasanta ku rage mana aiki, in ba ku yi ba to wannan tabbatattar magana za a yi zaɓe. To ya tafi da wannan, mu mun shiga da shirin, mun ƙoƙari mun zauna tabbahi da kirkiri sasin nan bai ba. Saboda haka wanda kuma dama ba dole ba ne ba. Sai muka shiga, mu muka shiga da shirye-shirye da kamar ni na sa an riga an yi mani banners wanda za mu tura kowace ward, an yi tag wanda za a ba agent, an yi mana ma an ɗauki mutane mutum biyar biyar kowace mazaɓa, biyu su tsare mana wurin ƙuri'a, uku su je su ringa neman mutane su zo suna su shiga layi, a dai tabbatar da an yi abin nan. Mun yi nau'in za a yi a local government, su ma mun ɗauka wanda za su in kawo zaɓe su zauna a kai. Haka ma na jiha, inda lokacin nan an zo ana neman wa'annan mutanen, muna da sunan kowa, muna da namba kowa, muna da mazaɓar kowa. To muna jiran shi kawai, sai ran da ya kamata su dawo sai ya bugowa ya ce ya zo Abuja zai hau jirgi ya tafi, ko ya ce sauran members za su zo, amma Alhaji ya ɓata ga ya ce mishi kada ya tafi, ya jira. To ana nan kawai sai ya ce mashi koma, wai za a yi mitin da daddare, an kafa wani kwamiti a national. To mu ma sai aka ce an kira mu. Ni ban ma ga takardar kiran ba, ban ga saƙon kiran sai ƙarfe 10:32. Shi kenan.
Na dare kenan?
Na dare. Kashe gari kuma ake so ƙarfe 8:30. Ni tafiya ma ne na je Kano in hau jirgi ƙarfe 5 saura kwata.
Ina zuwa saboda rashin kyan hanya da kuma wani cunkoso da ake samu wajen Kurna ɗin nan. Ban isa airport ba sai ana ma rufe ƙofar jirgi. Biyar saura kwata babu sauran wani jirgi zuwa Kano. Na nemi akwai jirgin Lagos in hau daga Lagos in ce Abuja, babu. Aka ce jirgin da kawai ke ƙasa na zuwa Enugu ne. Sai na bugi hanya. Ban iya tuna a shekaru nawa na hau na bi mota zuwa Abuja, musamman ga riga a Kaduna magariba da isha ta mani. Na tafi Abuja cikin daren na ga hanya ba kyau. Dan kada a ce ban je ba, a ce an sa taro na ƙi. Muka je, da na je wajen 11 da wani abu ko saura, sai na tarar da akwai wannan Ben Obi wanda ya taɓa yi ma Atiku dan takarar mutum shugaban ƙasa. Akwai Leon Omeke wanda yana ya taɓa ko sanata ne ɗan Cross River. Akwai Malami wannan wanda ya ɗan Kebbi ɗin nan, sannan akwai Tambuwal. Sai kuma su kwamitin wayannan wayayyi mutum biyar mutanen Lagos takara, sai kuma mu masu neman takara. Muka zauna aka yi ta dai ba da maganganu. A ko a wurin ni magana waccan dai aka zauna idan sake nanata. Shin wannan abin da ake so a yi ya dace da doka? Duk wurin da ta ce bai dace ba. Da dai za mu yi abin da ya ɓata doka. Da ƙarshe dai har aka kasa zuwan wata bayan kwana 2 aka sake dawowa da maganan na wajen su shi mai ɗan takararmu na shugaban ƙasa, wato Waziri Atiku kenan, da kuma David Mark. To lokacin da aka zo wurin sai maganar ta nemi ta canza salo. Sai ake cewa an yi alkawari an rarraba mukamai wanda kowa ga abin da za ba a shi dan abin nan. Zai ba ta gara ga nan.
Ko 'yan takarar kenan ke ma wannan bayanin?
Li farko Sadiq ya kira ya gaya ma, ni ma ya kira ni. Sai kuma da gaba da aka je wurin taron gaba ɗaya wanda su Atiku suke sannan magana ta bai abin da aka shirya shi Sadiq ya zo waye takarar sanata. Bayan a lokacin akwai mutum huɗu sun fito suna neman takarar sanata har da mace.
To su ma kawai a lokacin aka kamar da ka abu ganin ba tare da su ma an yi zaɓen ba kamar da ku 'yan takarar
da baki a gama shi a wurin ya je shi zai takarar sanata. Na ce to shi waɗanda suka yi takarar sanata sai aka ce ɗaya daga cikinsu za a kai shi takarar reps. Na ce to ka takarar reps kaɗan akwai kusan mutum bakwai sun zo, su kuma za a yi da su ba ni iya bani amsa. So a wurin sai aka ce ni wai in an ci gwamnati za a bani minista. Na ce musu to wannan ba ni so ko ba shi ne a gabana ba. An na ba su labarin cewa lokacin da Allah ji ƙarai Janar Buhari ya ci zaɓe yana shugaban ƙasa. Gwamna Masari yana gwamna, ina sakataren gwamnati. Kafin a naɗa ministoci, ni na gaya Malam Shitu yana chairman na party da wannan Bishir Maita na kai na Jibiya ɗin nan. Na ce ku gaya ma gwamna ko an aiko da takardar neman a tura minista Abuja kada ya sa sunana.
To kai baka ra'ayin minista kwata-kwata kai?
Ai ba shi ne ra'ayin ba. Abin da ke faru a matsayin na shugaban jam'iyya, ni muka ɗauki gwamna muka zagaye jihar nan lokal gama 34, ba garin da ba mu kwana ba, ba garin da ba mu kwana ba. Muka zagaya, muka nemi alfara, muka yi magana da mutane, muka yi masa alkawari, ko wasu su kuma suka faɗi bukatunsu, muka ɗauka muka rubuta. Sai na ga haƙƙin da Allah zai tambaye ni Katsina ne. Mu muka zaga muka nemi a Katsina. Ya ce musu to a yanzu haƙƙina in zauna in tabbatar na taimaka ma gwamna mun yi abin da za mu yi domin sauke wancan nauyi. Wataƙila inda in an yi shekara 4 na farko, ƙila aka zo za a koma, tunda ko ba kuma lokacin ba ni ne chairman na party ba, in aka ce za a bani minista ina iya karatu, ba ta minista ba, ka gane ko? Na ce musu an yi wannan, na ce ban so. Kuma ni mukami kamar an manta yin mukami sau uku a gwamnatin tarayya. A lokacin ba shi Janar Buhari ma an nemi a ce za a bani TETFund don kai in ma bar APC. Ana magana za a yi sanarwa ranar Laraba, na bar APC ran Lahadi. Na sani ba ban sani ba. A wannan gwamnatin akwai babban mutum a cikin gwamnatin nan ya kira ni, shi ne ma na biyu. Ya mun alƙawarin mukami in da APC. Ko su kaga ni magana ta ba Abuja ba ce ba. Haƙƙin da nake kyakkyawan inda Allah zai tambaye na 'yan Katsina ne. Katsina tashi nan nake Katsina da dukiyar al'ummar Katsina na.
Ranka daɗe, ganin duk wannan bayanan da kai, a taƙaice yanzu menene matsayarka?
Matsayinmu, kada mu zo mu yi wahalar banza.
Zaɓen nan dai da aka yi ko na ɗan ɗan duk da ɗan ne da aka yi, dukkansu tun daga majalisar jiha har na gwamna, ba wanda ya yi daidai da doka. To ba mu son mu zo mu shiga hidima a jika ai wahala a yi zaɓe, muna gani a kwaci zaɓe nan.
To ranka da wani zai ce wannan kamar ba abin kunya ba ku matsayin ku na dattawa a ce kun gaza sasanta kanku, ganin kun daɗe kuna ƙoƙarin ganin cewa kun haɗa kanku kun kwaci gwamnati.
Shugaban ƙasa uku ne suka masu neman shugaban ƙasa, mutum uku ne. Ba su ne ba ne shi sasanci dole ne. Haka ba ne ba. Ka gane, kawai cewa in kuna so, farkon abin da ke cewa a primary, kuma yawanci zaɓe dan mi siyasa za ta ce tana tsoron yin primary. Lokacin da aka zo 2014-15, mutum tara suka yi takara da Masari, shi na tara. Aka yi lafiya da aka kare lafiya. Cikin su takwas ɗin da suka faɗi zaɓe, ɗaya ne kaɗai bai zaɓe hidimar kamfen ɗin Masari ba. Ɗaya shi kuma nan ba dan bai yarda da abin da aka yi ba, wata matsalar sai can tasu ta gida. Lokacin da muka yi, mu tara muka yi takara 2022 ɗin nan zuwa 23. Cikin mu tara ɗin nan, ɗaya ma shi ne mataimakin gwamna, ɗaya ya yi minista, ɗaya duk kusan ma za ga in banda ni da Abdulkarim babu wanda ina jin bai shigo cikin hidimar na gwamnati wani ɓangare. To kaga jam'iyya ma ce tana tsoron zaɓe, ba daidai ba ne ba. Ba ta yiwuwa ce a gina jam'iyya ba tare abin da ake ce ma internal democracy ba. So wannan ba abin kunya ba ne ba.
To yanzu akwai yiwuwar da Mustapha Inuwa ya canza jam'iyya kenan har aka ta haka ba abin da ya kamata ba.
Ai Mustapha Inuwa ba shi kaɗai ke siyasa ba. Ko yau na tara mutane kusan mutum 500 suka zo. Mun ce goma goma da kowace lokacin gama, amma waɗanda sun taka. Mun gaya masu halin da ake ciki. Mun gaya musu matsalar ke da kuma matsalar mu kawai a yi abin da ya dace da doka. Sai mu je bi. Ai mu kowane ne ɗan takara, wallahi za mu hidimar shi, za mu yi wani, amma kada mu yi wahala banza. Wannan ita ce. Ko ba mu kaɗai ba, 'yan majalisar jiha haka, 'yan majalisar tarayya haka, sanatoci haka. To dan me za mu cika kamar abin da wasu ce babu?
To wani na ganin tunda ba a samu wannan daidaiton ba, kusan duk an gane matsayar ku, ba ku yarda da wannan zargi da kuke na karfa karfa na ɗauki ɗora da aka yi wa ɗan takara ba. Wasu na cewa ma wasu jam'iyyu har da gwamnati sun fara zawarcin ku. Menene zaka ci kan wannan?
Sai ka gane gaskiya ne. Ana maganganu, ana mutane ko ana faɗa shi ko ana ganin abin da shi da sauransu. Amma ai wannan ba wai shi ne wani abin da mutum zai ce, kamar yadda ce maka, mun zauna mun faɗa abubuwan da ya kamata a yi. Abin da dai yana gyaruwa. Na ɗaya dai, har yanzu a doka a tsari akwai lokacin da ya rage wanda za a ba da 'yan takara ga INEC. Akwai jadawalin yana nan. Saboda haka idan jam'iyya ta zo kuma za mu a cikin taron da muka cin abin da muka yi shi kenan, a nemi jam'iyya ta shigo cikin magana. So labarin da aka gaya musu can, mun fahimci labari wanda aka ba da gaskiya ba. To a zo a sake tsari, a zo dukka waɗannan tun daga 'yan majalisar jiha har gwamna, a yi zaɓen fidda gwani. Idan aka yi wannan zaɓe, duk wanda ya ci, ina tabbatar maka ni dai Mustapha Inuwa zan tsaya in mashi aiki kamar ni ne na ci.
Yanzu shi wannan da kuke zargin an ɗora, rahotanni sun nuna yana ta bi, yana kira, yana ba da haƙuri, yana a taho tare. Kai ya neme ka?
Tani ran da ma aka yi abun da shi muka je wurin taron a motar shi, ran da aka yi abun shi ya ɗauko ni da motar shi da ni hotel. Kuma ko jiya ne ko shekaran jiya mun magana da shi a waya.
Ya nemi haɗin kanka kai ma?
Ta ai ka gane, ni ban da wani matsala da komawa abin nan ce a bi doka. In yau aka bi doka kamar da ce maka sai su zaɓe, wallahi zan kama. Ai shi ya sani duk hidimar da ya ta siyasa tun da ya fara siyasa yana da hannu a cikin hidimar, ya san wannan. So ban da matsala da shi, kuma ni ban ma kallon dangantaka da shi ta siyasa. Na ɗaya shi kamar ɗa ne a wajen, saboda akwai kawun shi wanda abokina ne ƙwarai da gaske, ko muna huɗu duk Abuja in na je kusan gidan shi kaɗai nake zuwa, ko kuma sanda duk waɗanda suka yi majalisa ta tarayya da sanata, ofishin shi kaɗai na zuwa. Mun daɗe muna alaƙa muna.
Nan kai dai baka ganin in aka tafi haka ita a jam'iyya mai mulki za ta kwashi garaɓasa, tunda ku da ake ganin kila za ku kawo sauyi?
Yo ai baka sani ba, ai inda ma zai fi saurin ta kwashi garaɓasa in aka ce amfani da wannan ɗoro-ɗoron da aka yi.
Ai inda yana APC ne aka yi wannan kaza ba za mu yi kamfen ba. Da ba an ce in za su je kamfen ba sai da hular kwano ba, an hutar da su sai su zaman su.
Shikenan, yanzu duk kamfen da kuka yi, ma'ana duk jajirce da kuke ganin kun canza wani gwamnati, shikenan sai ku kwanta a kwashi garaɓasa.
In dai an tafi haka ba. Ya ai da an yi zaɓen nasu ne, da an yi zaɓe a wannan tsarin.
To me makomako da talaka kenan, da makomako ku da kuke ta ajiye?
Shi talaka ba so yake a daidai ba Dama ai da muke sha a zuwa daidai ko to sai ce tun wurin hidimar takara mun yi ba daidai ba, to za ta talaka ya sara mu cewa za mu yi daidai din kenan.
talaka.
Abin da muke ce, abin da ba a makara ba, ana iya gyarawa. Dai ba za a gyara ba, wani abu ne mai sauƙi ba a gyara, amma matsawar ba a gyara ba, to magana gara ɓasa APC ma ta riga ta, saboda zaɓen nan ko an yi shi dukkanin shi, shin ba a yi Zamfara ba? Ba zaɓen baya ne ba a yi Zamfara ba? Ba a yi Filato ba?
To, da ƙarshe, ganin kusan shekaru 3 kenan kuke ci gaba da adawa, kuna adawa, kuna ƙoƙarin gina wannan jam'iyyar adawa, sai ga su kuma yanzu da aka sauƙi da wannan ɗan takara kun zargi an muku wannan ba daidai ba. Ya kaji a ranka ganin ka daɗe kana gina adawa a jihar Katsina?
Ita harkar siyasa, harkar al'umma. Look, rikicin da muka yi a CPC ba mu yi shi ba nan APC ma Na?
2011 kenan? Na 2011.
2011, kai ka sani. Kuma ko a APC da aka yi, kamar wani wanda ya ce maka shi kaɗai ne bai zo ya biyo mu hidima ba, sai da ya kai mu Supreme Court sau, sai da muka court daga ƙasa har Supreme Court sau huɗu. Shi ma abin da ya so inda ya nasara duk zaɓen ƙasa da a rushe shi, saboda ya je ya ƙalubalanci congresses ɗin ne da aka yi na ma gina jam'iyya ita kanta, bare kuma duk abin da jam'iyya ce da a rushe shi. So ita harka al'umma, musamman mu dai nan Afirka, musamman waɗannan abubuwa, to dole sai mun sa haƙuri, sai mun dauriya. Mu da muke yin abin nan domin fafutukan mun ɗauke da muna wannan bai zama nutsa. Wasu wurin su suke rasa a cikin wannan irin wannan hidima, wasu an ɗaure su, wasu sun bar gidajensu, wasu matsaloli iri-iri na rayuwa mutane su. Ni ɗin an ƙona min gidaje, an farfasa min motoci, an taɓa kulle na cikin gida, ana jefa mana irin bam ɗin nan na fetur da duwatsu. Da an mana wannan. Ina ba ka gane. So fafutuka ta ɗauki tarihin musulunci, me ba annaba ba, me ba a masahabai ba, me ba kuma ita kanta siyasar mutane suka mutu a rubu. Allah ji kare ce ba kurkuku ya mutu ba tafi da su. Wannan ba abu ne ba. Akwai mutum da na sani a Kano, Lai da Bazo Alaji, sai da aka kulle su 39. Ba bakin kuma ne ba a cikin wannan hidima ita.
To muna godiya haka ne.
To madalla, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.